Gode wa Allah, yau azumin mu na kuma shiga da kuma cikin yardan Allah. Allah ƙara mana imani, ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙara mu shi Ibrahim karama, ƙara ma faila haɓaka da bunƙasa, ƙara ma ɗariƙar Tijjaniya girma. Kafin mu shiga fadalan karatun mu, mu shiga diwanin Maulana Shehu na faɗan fadalan wannan wata wanda muka kawo fadar shawar Ramadan al-Mubarak. Qala Allah ta'ala li sayyidina Musa alaihi salam: inni uditu ummatu Muhammadin nuraini da kai la yadurruhum zulmatani. Faqala Musa: man nurani ya rabbi? Faqala Allah ta'ala: nuru Ramadana wa nuru Qur'an. Faqala Musa: wa man zulmatani ya rabbi? Faqala Allah ta'ala: zulmatul qabri wa zulmatu yawmal qiyamati. Sai mu ce alhamdulillah. Alhamdulillah. Mu ce alhamdulillah. An ruwaito Allah ta'ala suna zance da Annabi Musa alaihi salam, sai Allah ya ce ma Annabi Musa alaihi salam, an gane ko, ni na ba al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyautan haske guda biyu. Tun zamanin annabi bai zo, tun ma lokacin mu bai zo ba, amma Allah ke ga Annabi Musa ya ba al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyautan haske biyu. An gane ku, kai la yadurruhum zulmata ne, saboda kare dubbai guda biyu su cutar da su. Allah ya wasu duhu guda biyu wanda za su cutar da kowane mutum, to amma ya ba duwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haske gudan maganin wannan duhu biyu. Yake ga wa Annabi Musa alaihi salam. Zaka sai Annabi Musa alaihi salam sai ya ce ma Allah, ya Ubangiji, menene hasake biyun da ka ba ummatu Muhammadu kyautan shi? Sai Allah ta'ala ya ce ma Annabi Musa, haske na farko shine hasken watan Ramadan, haske na biyu hasken Alqur'ani. Da haka abu biyun nan, da watan Ramadan da Qur'ani, to hasake ne mu ummatu Muhammad aka ba mu sallallahu alaihi wasallam. Al'umma da suka wuce a gaban mu babu wanda aka ba su shahar Ramadan, watan Ramadan su azumce shi sai mu. Sannan al'umma da suka wuce a gaban mu babu wanda aka ba su Alqur'ani sai mu. Da aka sai zama watan Ramadan da aka ba mu, an ba mu haske ne, Qur'anin da aka ba mu shi ma an ba mu haske ne domin ya mana maganin duhu guda biyu. Sai mu ce alhamdulillah. Wannan tsantsan inaya ce ta Allah da fadalansa da ƙaunarsa da manzon Allah ya ba al'ummar annabi wannan kyauta. Annabi Musa ta bi Allah, menene dufai dufai guda biyu ya Ubangiji? Sai Allah ya ce ma Annabi Musa, na farko shine duhun kabari, na biyu duhun ranar alkiyama. Kabari duhuwa ne cikinsa dilim, baya ganin fitowar rana balle faɗuwarsa. Duk wanda ake binne mutum a kabari ya san duhu ne ciki, ƙasar da ake haka ta ma duhuwa ce, sannan sake saka mutum a ciki a rufin shi duhu. To amma sai aka ba mu haske guda biyu, hasken Ramadana. Duk wanda ya azumci watan Ramadana ba zai shiga kabarinsa a matsayin duhu ba, sai dai shiga kabarinsa a matsayin haske. Duk wanda ya karanta Alƙur'ani, musamman ya sauke shi kuma ya mai da shi abun karantawa ko da yaushe, to haske ne ke wa kansa ado da shi, ya shiga kabarinsa ba zai ga duhu ba, sai dai haske. Haka idan alƙiyama ta tashi, mai azumta wata Ramadana da mai karanta Alƙur'ani za su zama ma'abota haske. Wannan duhun kabarin ba zai cutar da su ba, ka duhun kiyama ba zai cutar da su ba, zai zama suna da haske. Ko kai yanzu aka ce ka zo wuri mai duhu kana da haske, to za a ga kowa na lalabe amma kai baka da matsala. Za a kowa na cikin fargaba, kai baka da shi. Kowa na cikin ɗimuwa, kai baka da shi. Me yasa? Saboda kana da haske ya kore maka duhu. To za ka mu Allah godiya, musan wannan wata haske ne a gare mu a kabarin mu, haske ne a gare mu ranar tashin alkiyama. Sannan abin da ke bin sa bayan shi Alqur'ani, watan na iya wucewa sai wani shekara, amma shi Alqur'ani kullum yana nan. To mu lizumce shi domin haske ne a rayuwar mu, musamman in muka mutu zai zama mana haske a cikin wato kabarin mu, kuma haske ranar tashin alkiyama. Ranar don alkiyama ya fi duhun kabari duhu, shi kuma shi kabari ya fi dare duhu, shi kuma da kiyama ya fi kabari duhu. To an ba mu maganin wannan hasake, sai mu ci alhamdulillahi, mu riƙe mu dage. Allah ya datar da mu albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ga diwanin mu mu shiga, mu shiga. Shi na cewa Muhammadu nurul khaliqi wa huwa Muhammadun azimun azimul khulqi tamma jalaluhu alaihi salatu llahi summa salamuhu yazulu azabun ana minka zawaluhu Alaihi salatu llahi summa salamuhu yutimmu libarham al-haqiri wisaluhu. Alaihi salatu llahi summa salamuhu yubidu aduwwa ad-din minka qitaluhu. Alaihi salatu llahi summa salamuhu yakunu aduwwu shidda minka wa baluhu. Alaihi salatu llahi summa salamuhu mata la min fawqi as-samai hilaluhu. Alaihi salatu llahi summa salamuhu biha fusisal aswab qurran wa aluhu. Shehu Ibrahim shi yake cewa Muhammadu nurul khalqi wa huwa Muhammadu azim azim da khulqi tamma jalaluhu. Muhammadu shi dai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam nurul khalqi haske ne na halitta. Ita halitta gaba ɗayanta duhuwa ce, Muhammadu shine haskenta. Da za ka ɗauke Muhammadu a ce nuna halitta ba za ka iya nuna ɗigonta ba. Shine samuwanta, shine motsinta, shine kuma na to ƙarshe ma shine haskenta. Ma'anar haskenta shine samuwanta. An gane ku, don shi samuwa haske ne. To manzo Allah shine samuwan wannan halitta. Shi kuma samuwa daga Allah, halitta kuma samuwa daga manzon Allah. Shi yasa samuwa mana da shi guda nawa? Guda biyu, samuwan annabi da samuwan halitta. Da manzon Allah bai zo ba da ba za a ce ga halitta ba har yanzu. Da kuma ba Allah da ba za a ce ga manzon Allah ba. To tun daga Muhammadu, wanda Muhammadu nan to shine fa al-khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi kuma tun da aka ce ga Muhammadu, to Muhammadu fa shine nurul khalqi, shine dalilin wannan halitta. Kaga samuwa biyu kenan. Shi yasa wurin sufaye kai ƙoƙari ka samu ɗayan, ka samu ɗayan sai ka samu na biyu. Ɗayan shine ka samu addini da musulunci, na biyu ka samu ma'arifa da sanin Allah. To an samu sirri biyu kenan. Amma ka zo duniya baka samu addini da musulunci ba, baka samu samuwa na ɗaya ba. Sannan ka samu su addini da musulunci, in ƙoƙari kuma ka samu ma'arifa, ka samu samuwa na biyu. To samuwa biyu ne ka samu, dama babu kuma ba uku ba ne balle huɗu. An gane ko? To Muhammadu shi ke hasken wannan halitta, shine samuwanta. Wa hawa Muhammadu shine dai Muhammadun nan sallallahu alaihi wasallam azimun mai girma. Shine Muhammadun nan dai mai girma, sannan kuma azimul khulqi mai girman ɗabi'a. Allah na ce masa wa innaka la ala khuluqin azim. Lalle kai kana kan ɗabi'a mai girma. To ɗabi'unsa ma masu girma ne. Yana cewa an tashi ne domin a cika ɗabi'u masu girma. Da Allah ya ɗabi'u masu girma sai ba su zama cikakku da ado ba, sai da aka tashi manzon Allah sai aka alaƙanta su da shi, sai zama sai suka cika, sai suka zama masu girma. Za ka sai zama duk wata ɗabi'a mai kyau ana kiranta ɗabi'a mai girma. To manzon Allah shine mai wannan ɗabi'a mai girma sallallahu alaihi wasallam. Tamma jalaluhu, girman annabi fa ya tamma, ya cika, ba abin da ya rage. Yana da jalala, yana da jamala, yana da kamala Muhammadu Rasulullahi. Shi ce alayhi salatu lillahi summa salamuhu yazulu azabun ana minka zawaluhu. Alayhi salatu lillahi summa salamuhu, salatin Allah da mutu Allah su tabbata alaihi ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yazulu azabun ana, azaba da zai riƙa kwaranyo, wato ya ta gushewa ana a yanzu. Duk wani azaba ya ta gushewa minka zawaluhu, gushewan azaban ya zama minka daga kai ne dai Ubangiji, ba daga waninka ba. Duk abin da waninka ne zai zo ya kawar to zai dawo, amma kai da ka kawar ya tafi kenan. To Allah ya kawar mana da shi albarkan Muhammadu. Shi ce alayhi salatu lillahi summa salamuhu yutimmu li barham al-haqiri wisaluhu. Salatin Allah da mutu Allah su tabbata alaihi ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yutimmu li barham al-haqiri wisaluhu. Barhama ɗin nan al-haqir shi na kiran kansa haqir, wato wulakantacce mara komai. To ai ta cika masa wisaluhu, saduwarsa da annabi ai ta cika masa, ai ta cika masa. Kullum ita saduwa da wane? Saduwarsa da manzo Allah kullum ta mene? Ta ta cika, ta ta cika, ta ta cika. Kuma Allah ma shi Ibrahim haka. Shi zaki ce alayhi salatu llahi summa salamuhu yabidu aduwi dina minka qitaluhu. Salatin Allah da mutu Allah su tabbata alaihi ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yubidu aduwi dina, makiyin addini, yubidu ay ta halakar da shi, ay ta halakar da makiyin addini. Duk wanda bai san addini, Isra'ila ne, wane ne, Allah, duk da wanda bai san addini ay ta halakar da shi, ay ta halakar da shi. Minka qitalu, halakarsa da kashewansa, minka Allah zama daga kai ne, ya ta fitowa daga kai kana yakansa kana halaka shi da kanka ya san addinin naka ne gaskiya ne. Alayhi salatu llahi summa salamuhu yakunu aduwi shidda minka wa baluhu. Alayhi salatu llahi, salatin Allah da mutu Allah su tabbata alayhi ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yakunu aduwi shidda, aduwi makiyina, to yakunu aduwi shidda, tsanani ta kasancewa a tare da shi. Duk inda makiyina yake to bala'i ya ta kasancewa tare da shi. Minka wa balu, bala'in da ya ta zama daga kai Allah ta ba ga makiyina har ya arce ya famfare ko ya zama masoyi ko ya arce saboda bala'i da masifa da tsanani. Shehu Ibrahim kenan. Shi yasa kin Shehu bai da amfani, ya riga ya roƙi duk maƙiyin shi kar a bar shi ya wanzu. Duk maƙiyin shi kar ya yi rayuwa mai kyau, duk maƙiyin shi kar ya ji daɗi. Ka zo ka wannan gausin Zo ka so shi kawai, domin maƙiyin shi har gara a ce ya mutu ma da a ce yana raye. To a mutuwan kuma sori ko ba kyau, domin a lahira kuma bala'in da zai fuskanta abun bai kyau ba. Ka tafi lahira baka da shehu, subhanallah. To ai ban san ko me zaka ji ce ma Allah ba. A wurin sufaye fa haka wannan ilimin yake. A wurin sufaye fatara biyu Allah ke da shi, zamani biyu yake da shi, da zamanin kafirci da na musulunci. To na kafirci an kore shi da annabta duhu, shi kuma duhun musulunci an kore shi da shehunnai. Da haka in ka zo wancan zamanin za ta tambaye ka annabinka ne, addininka da annabinka. Yanzu kuma muna zamanin musulunci ya riga ya zo, za ta tambaye ka shehunka ne da ɗariƙanka. To wallahi muna kira, kar mutum ya zo duniya yana musulunci ya tafi lahira tambaye shi me ɗariƙan shi ya ce bai kama a duniya ba, waye shehun sai ce bai da shi. To fa sunan shi fa a lahira fa sai a hankali. Wallahi muna zamanin ne in mutum ya yarda haka ne, bai yarda ba haka ne. Mu da an tambaye mu ɗariƙan mu ɗariƙan Tijjaniya, ko ba haka ba? Shine shehun mu. Waye cikakken sirrin mu? Shehu Ibrahim. Kaga shikenan, kaga ɗariƙan ka Tijjaniya, Shehu Tijjani ya zama wasilanka. To a hakika kuma wa kake da shi? Shehu Ibrahim. Kaga shikenan. To amma ka same ka ba haka ba fa, to fa tuhumar da zai same ka a gaban Allah sai ka so ka dawo ka yi ka kama ɗariƙan ka yi wusulin a ce lokaci ya wuce. Don haka komai a nan ake yin shi. Mu yi ƙoƙari, muna zamanin musulunci ne, duk wani ana ɗauke shi ne da shehunai, mu riƙe da kyau, Allah ya datar da mu. Shi ke ce alayhi salatu lillahi summa salamuhu mata lahadu babin samai hilaluhu. Salatin Allah da mutum Allah su tabbata alaihi ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mata laha, a yayin da hilalu watar annabi sallallahu alaihi wasallam ya laha ya bayyana min fawqi samai a barbishin sama. A duk yayin da aka ce ga watan Rabiul Awwal ya fito a sama, salati ya tabbata ga annabi Muhammadu. Kaga wannan salatin ba zai zama mubatarin yankakke ba, tunda Rabiul Awwal din har tashin alƙiyama zai ta fitowa. Kaga shi ma salatin zai ta tafiya, zai ta tafiya. Shehu Ibrahim kenan. Alayhi salatu lillahi summa salamuhu biha husal ashabu durran wa aluhu. Salatin Allah da mutane su tabbata ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Biha husal albarkan wannan salatin a keɓantar da sahabbai durran gaba ɗaya wa aluhu da alu Muhammadu duk a hada da su a ciki. To Allah ya kara mana son shi. Wannan baitin ya kare, gobe za mu tashi za'antu ila khairil wara wa qurabihi mufarriju karbil adiman lil mushabihi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mashi karama. To ga ba mu'jizar annabi da muka kawo sallallahu alaihi wasallam. Wannan mu'jiza shi ma na tsakuwanni ne, kamar da jiba kai mu'jizar tsakuwa na tasbihi a hannun manzon Allah, amma yana hannun ƙasa bai tasbihi ba, amma yana tafin hannun sai da Rasulullahi sai kama subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim. To shi ma wannan duka ne tsakuwan ne muka sake kawowa domin mu ta jin annabi sallallahu alaihi wasallam. Baka jin mu'jizar annabi an yi da abu ɗaya, baka sake jin irin abun an sake yi da shi ba a mu'jiza. Ka ji kawai an ce an yi sau ɗaya ne tak da abu ɗaya tak, a'a, kamar na bishiya ko suna nan barkata rututu, kamar na raƙumi suna nan barkata rututu, ka gane, kamar na zaki suna nan, kamar na kura suna nan. Ba za ka taɓa jin an yi da abu ƙwaya ɗaya ne tarso ɗaya abu ɗayan ba, sai ka ji an yi da wani bayan wannan. Kun ji manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisi an karɓo daga Abdullahi da Abbas, da Allah tabbata da Abdullahi da Abbas, yake cewa wani mai mulki a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ƙasar Hadaramut, wata ƙasa ta take yankin nahiyar Sham, sai ɗibo jama'an shi da zugan shi ya zo Madinatul Munawwara, ya zo ya imani da manzon Allah, amma da sharaɗin sai annabi ya masa wata alama ta mu'jiza da zai yarda da shi, shi annabi ne, sai sallama. Da haka zo sauka a Madina wurin sunna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suka gaisa da manzon Allah, sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu mun zo ne da jama'an mu wurinka, amma akwai abin da muka ɓoye a ranmu, muna so ka ba mu labarin shi, ka faɗa mana me abun. Malaka ji wani abu. Wannan shi ne irin zuwan da ake wa bokaye. In ka zo wurin boka sai ka ce malam boka, ba za ka faɗa mishi damuwa ba, ka ce na zo ne ka ban labarin kaina. Kai ne fa da kanka, amma ka zo wurin boka ya baka labarin shi. Ka gane?
Saboda duhun kai.
Saboda a'a, saboda ka mayar da shi kamar shi ne masanin komai. Ka zo wurin wanda fi ka sanin kanka, sai ka ce ba ni labarin kaina ko ba ni labarin al'amura, ko ka zauna shi lokacin na jiran ina sauraron ka. Ka saka aiki a zamanin da mabukaye. To sai suka ce masa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mun ɓoye wani al'amari, ba mu labarin shi, meye abin? Sai manzo Allah ce subhanallahi, subhanallahi, Ya ce ai wannan da bokaye ake irin wannan, mu ko annabawa ne, mu ba mu irin wannan, mu annabawa ba haka muke ba. To ka gane, sai ya ce musu wannan da bokaye wai shi in kana faɗan ƙarya ne ba shi ya sani. Ka ji nabiyar rahmat, in ƙarya kake faɗa ko ya sani, ya san ga abu da zuciyarka ta gama faɗa, harshen ka yana bambantawa ƙarya yake. Amma da duk haka ba zai zage ka ba. Ka ji manzan kuma ka tashi ka tafi ba zai yi da kai ba. Ka ji nabiyar rahmat inda shi ya zama daban kenan. Don haka amma sai suka zo mishi da ɗabi'a irin wanda ake wa mene bokaye. Sai ya kora ɗabi'a ya nuna irin wannan ɗabi'a ne ake wa bokaye kuma da bokaye ake. Sai ce kuma wa innal kahina wal kuhanata fin nar, su ba bokaye da bokanci da ƴan wuta ne, ɗabi'un da suke irin ayyukan su duka abu ne na ƴan wuta. Da haka suka ce to ta ya za mu san kai manzon Allah ne? Tunda an wuce wancan ƙa'idar, to yanzu mun zo ƙa'idar da muke so, ya za a yi mu san kai manzon Allah ne? Rasulullah Habiballah. A gefen shi akwai tsakuwanni a zube. Kaga zai ce sabon da ke fadan nan za su shi ni manzon Allah ne. To in aka ce haka za su ci ayyan jama'an ka ne, ka gama da su, dole su amince ko bakin ku ɗaya. To bari ai wanda ba jama'an ku ba baki ɗaya ba kuma daban suke. Sai sa Rasulullah sai sa hannu ɗibi tsakuwanni da tafin hannunsa, sai ce wa'annan tsakuwanni za su iya shaida ni manzon Allah ne. Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. Sai abun ya ba su mamaki. Tsakuwa fa malam. Kaga dole su ce to bari mu gani ya za a gane. Fasabbaha alhasa, sai aka ji kawai tsakuwa na subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Duk tsakuwan nan suka kama tasbihi a tafin hannun annabi. Duk mutanen da ke wurin har wanda suka wuce suna jin tasbihin da ƙarfi. Sai annabi ta su wa'annan su ne za su iya shaidawa cewa ni manzon Allah ne. Yana ɗiba tsakuwanni suka kama tasbihi. Kaga tasbihin nan shaidarwa da cewa lallai shi manzon Allah ne. In ko ba haka ba wani ya ɗiba yi a gani. Kaga babu. Da haka daga nan sai suka yi imani, suka karɓi musulunci gaba ɗayansu. Qalu nashhadu annaka rasulullah, lalle mun yadda mun shaida kai manzon Allah ne. To kaga manzon Allah kenan, ta inda aka ci shirar da wasu mutane kenan da wayannan hasake na mu'jiza, wasu da yawa ta nan aka shirar da su. To duk wanda ba aka shirar da shi ta hanyar mu'jiza ya fi wanda aka shirar da shi ta hanyar takobin imani. Domin shi wancan sai da aka ce ƙarfi kanka tukunna ya faɗi ya ce na miƙa wuya. Wannan ko ɗa'i'an a sallamawa ya miƙa wuya, wancan ko a karhan ya miƙa wuya. To ba ɗaya suke ma a wurin Allah ba. Domin wannan zai ma annabi so na ƙarewa da shauƙi saboda mu'jizan da ya gani ya yadda ya imani, to zai riƙe annabi da kyau. Ya san annabi laysa basharan kamislihi, ba mutum ne kamar shi ba. Shi ko wancan da aka yi mishi ƙarfi, to kun ga kallon mutum ne iri na, sai dai annabi ne, eh na yadda yana da runduna da ƙarfi. Ka gane ko? So imanin su ba zai zama mene ba? Ba zai zama ɗaya ba. Da haka dan kaji wancan ya ce irin shi ne, to dama imanin su ba ɗaya ne ba. Dan kaji wancan ya ce ba iri na ba ne ba, to iya ma imanin haka yake. Saboda wannan ya ga abin da ya gani ba irin shi ne ba, shine ya ga mu'jiza da hasken nubuwar, ya san ba irin shi ba ne, ya sallama. Shi ko wancan da dole aka sa shi, da haka yana ma abun na kunkuni na dole ba in yaki ya halaka ko ya zama bawa. To da haka shi fa sanin annabi a wurin shi ba sai an yi da gaske. To Allah ka sa mu so annabi so na hakika da ganin sa a nuraniya da karewa a cikin sa. Kaga wannan nan da suka amince suka sallama suka yadda, kaga suka dace. To wa'annan shine mu'jizar da muka kawo yau da izinin Allah. Allah ya kara mana son manzon Allah. Wannan sallar tarawihi, qala sallallahu alaihi wasallam, man sallar tarawih fi lailatul saniyati fi lailatul saniyati ashara ja'a yawmal qiyamati wajhu haske kala qamari lailatul badr, kaman wata daren 14. Duk wanda ya tarawih daren 12 yau, Allah zai mishi wannan bai. Wanda ya daren jiya zai mutu ya bar duniya kamar yadda ya fito daga cikin uwarsa ranar da ya fito, haka zai koma wurin Allah ba zunubi. To mu al'umma annabi an ba mu, an ƙara, an ƙara, ana ta ƙari. Sai mu ci alhamdulillah, mu ci alhamdulillah, mu dai Allah ya ba mu. Shi yasa mu zala ke ce duka kullu ummati tadkhulul jannata illa man aba. Al'umma ta gaba ɗaya za su shiga aljanna sai wanda ya ki. Sabon suka tara Rasulullahi, wa zai ki shiga aljanna? Sai ce wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya saba mu shine ki shiga aljanna.
To Allah ka sama cikin masu bi da biyayya, bin ma da karewa a soyayya da narkewa da haɗewa a cikin Muhammadu Rasulullah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.